Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Najmat Abi, mallakar Hajara El Sadiq. Lallashin da take son ta yi, amma ita ma zuciyarta ta kusa karyewa. Gashi idan ta kira Abi, shi ma hankalin shi zai ƙara tashi. Dan shi ma sosai yayi sanyi, sai ya zauna yana tunani. Idan ta yi mai magana akan tunanin me yake, sai ya ce mata yana tunanin rabuwar shi da Najmat ne. Sosai yayi sanyi, dan dai bayan da zai yi, ya haƙura yake hidimomin shi. Kallonta ta yi ta ce, "To ki yi haƙuri Najmat, ki bar kukan, gida ne dai baki san bari." Gyaɗa mata kai ta yi tana kuka ta ce, "Eh." Dan son kwantar mata da hankali ya sanya Anti Nafisa cewa, "To ki kwantar da hankalinki, babu mai raba mu da ke, mu ma ai gidan ba zai yi mana daɗi ba babu ke, ki kwantar da hankalinki, ki cire damuwa, aure ne kawai za a ɗaura, amma a gida za a bar ki. Ta ma za a yi Abi ya bari a tafar mishi da Najmat ɗin shi wata ƙasa? Aikin san ba zai yiwu ba ko?" Lokaci guda Najmat ta ɗago dan duk ɗaukar ta da gaske Anti Nafisa take, ta ce, "Da gaske anti?" Gyaɗa mata kai ta ce, "Eh mana, Najmat Abi ɗinta." Lokaci guda Najmat ta saki murmushi jin an kira ta da sunan da ta fi ƙauna. Rungume ta Anti Nafisa ta yi tana murmushi. Hawaye jaɓe-jaɓe a fuskar ta, ita ma rungume ta yi Anti Nafisa ta yi tana goge ƙwallar da ta zubo mata dan ba ta son ta gani, ita kanta tana jin raɗaɗin rabuwa da Najmat ɗin da za su yi. Rungume da juna suka yi, daga nan Anti Nafisa ta lallaɓa ta, ta shanye farfesun duk da ba san ranta take sha ba. Anti Nafisa bata bar ɗakin ba sai da ta tabbatar da Najmat ta saki ranta, duk da wayo ne ta yi mata akan babu inda za ta. Ita ma kanta ta san abu ne marar yiwuwa, amma wai har ta yarda. Washe gari iyayen Najib suka kawo kayan lefe Najmat, wanda duk dangin baban shi ne, sosai suka samu tarba ta musamman daga familin amarya. Kowa sai da kayan suka girgiza shi, dan kaya ne aka yo na kece raini na gani na faɗa. A lokacin da Najmat ta samu labarin kawo kayan, ɗaki ta shige ta yi kwanciyarta. Amira ce ta shigo tana guda ta ce, "Tashi da ce, gaskiya bestie kin yi goshi, kin ga kaya kuwa?" Hararta Najmat ta ce, "Ni wallahi har kin tashe ni," ta faɗa tana komawa ta kwanta. Ta ta Amira ta yi ta ce, "Ke dan Allah ki taho mu je, ƙannen baban shi su biyar suna son ganin ki kafin su koma masaukin su." Zaro idanu ta yi ta ce, "Na shiga uku Rusty, kuma shine kika ce musu ina nan maimakon ki ce musu bana nan?" Dariya Amira ta ce, "Ke dan Allah mu je, bana son wannan kunye-kunyen." Fuske hannunta Najma ta ce, "Allah ne ba inda zani." Ba inda Amira bata yi ba ta zo su ganta, amma ta kiya, sai haƙuri ta yi ta koma ta ce musu tana wanka. Sai bayan isha'i, bayan kowa ya watse, Najma ta je ta ga kayan, sosai kayan suka yi mata kyau, babu na kushewa, sosai ta yaba da zaɓin Anti Amarya. Ya rage saura kwana 2 a fara bikin su. Kairat da Kadi da ƙannen shi da dangin Najib suka zo Indiya, wanda suka sauka a gidan su Amira. A lokacin Kairat ta haɗa ɗanta, Sairat kuma bata haihu ba, amma da ƙaramin cikinta. Kadi sai rawar kai ake, dan ita da Amira ma gidan su Najma suka koma. Sosai Najma ta ji daɗin zuwan su Kadi, saboda a ɗan zaman su ba ƙaramin sabawa suka yi ba. Ango Najib an sha busy, shi ma ɓangaren shi yayi rabon invitation sosai, duk da ya so a ce a Najeriya ne za a ɗaura auren, amma tunda a can take dole ne a je can a yi komai. Ana gobe za a fara event, Najib da Habib da wasu abokan shi suka tafi India, hotel suka kama. A rawan 10 PM zazzaune suke a bedroom ɗin Najmat suna hira. Kadi da Amira da ƙawayen Najmat su da yawa, kasancewar daga wasu ƙasashen suke, wanda suka yi school ne tare, sai hira ake. Najmat ma ta saki jikinta sosai, suke hira ana dariya. Najib ne ya kira ta a waya, kin ɗagawa ce saboda tun ɗazu yake kiranta ya zo ta fito ya ganta, ta ƙiya, ta ce ba zai ganta ba. Ganin dai ba za ta ɗauka ba ya sanya shi kiran Kadi, ya ce ta bawa Najibat. Kallon Najibat Kadi ta ce, "Antinmu, yaya ya ce na baki waya, za ku yi magana," ta faɗa tana miƙa mata wayar. Kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta amsa. Yana jin muryarta ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Haba baby, shine nake yi ta kiran ki kika ki ɗauka? Dan Allah ki fito, ganin ki kawai zan yi ki koma, please. Kin san fa na yi missing ɗinki over." Kwanciya Najma ta yi, ta yi ƙasa da murya ta ce, "Na faɗa maka ba za ka ganni ba, kawai ka yi haƙuri ka koma. I will call you later." Tana gama faɗar haka ta kashe wayar tana dariya. Bayan da ya iya sai komawa yi cike da jin haushin ƙin ganin ta da yayi. Yau aka fara event ɗin bikin Najmat da Najib. Dangi ta ko ina da abokan arziki sun harhaɗu sosai, gidan ya cika da mutane daga gurare da dama. Haka dangin Najib ma gaba ɗayansu sun zo, in aka cire Umma da Anta Amarya da kuma Abba. Sosai ana gobe ɗaurin aure za su taho. Sosai aka shirya shirin na musamman. Amarya ta yi kyau cikin wani ƙayataccen pink ɗin material, an mata ɗinkin gawun sosai, ɗinkin ya zauna a jikinta, ta sha haɗaɗɗiyar makeup sosai.
Sai ta yi kyau kamar ka sace ta karuga. Kowa na wurin sai da ya yaba da kyan da Najmat ta yi. Kowa sai santinta yake. Su Amira manyan aminai su ma sun yi kyau cikin ankon su na material blue. Sosai suka yi kyau. Ango Najib ma ya sha kyau sosai cikin dakakkiyar shadda golden color. Sai sheƙi take sosai, suka yi kyau shi da abokan shi. Ni kaina na yi mamakin ganin yawan abokan nashi da suka halarci wajen. A compound ɗin gidan su Najmat za a yi wanda ya sha decorations. Daga gani ka san dama harkar ta masu abinci. Ba ɓata lokaci aka fara gudanar da shagalin biki. Ranar ƙunshi dai kamar yadda al'adarsu ta can take haka aka yi, aka shafa wa amarya lalle, kiɗe-kiɗe da raye-raye, kusan dai sarai yadda Indiya suke yi da gwanayen rawa. Sai a lokacin nan Najib ya ga Najmat bayan an fito da ita, da ƙyar ya gane ta saboda wani shu'umin kyau da ta yi. Kasa ɗauke idon shi yayi daga kallonta sosai, ta ƙara tafiya da imanin shi, ji yake yi kamar ya jawo ranar ɗaurin auren, har ya ƙagara ya ga an kai mishi abin shi gidan shi. Abokanan shi suka ce, "Wow, gaskiya aboki ka iya zaɓe, wannan Aishwarya dole ka ruɗe da yawa. Ai ko ni na ga wannan dole na susuce," cewar wani abokin shi Lukman. Hararar shi Najib yayi ya ce, "To an ji sa'idinawa, kallo ya isa haka, sai ka kalle min kyan mata." Duk wajen dariya suka sa. Haka aka sha bikin ranar lafiya aka ƙare lafiya bayan an sha hotuna da videos. Washe gari ta kama ranar bikin kurkur, kamar yadda al'adar su ta can ake, kowa sanye yake cikin ankon yellow da ratsin pink. Amarya ta sha kyau cikin black ɗin material ratsin golden, sai na ga har ta fi jiya kyau sosai. Yau ma aka sha bidiri a harabar gidansu, aka shafa wa amarya da ango kurkur. Haka aka sha bidiri kamar yadda ake al'adar su ta can. Yau kuma Alhamis kamar ranar da za a yi kamo bayan amarya da ango sun shirya. Oi billahi, ai da na ga irin kyan da complex ɗin nan suka yi sai da na rikice, na mance wace duniyar nake ciki. Ba karamar wutar kyau suka yi ba. Sanye take cikin farar gawun, kyan rigar ma kaɗai ya isa ya gigita mai karatu. Ta sha haɗaɗɗiyar sarƙar gold da awarwarayenta, duka hannayenta gwalagwalan zobaye ne da awarwaro. Daga ganin amaryar nan kasan yar biloniya ce kuma yar gata ce. Shi ma sanye yake cikin dakakkiyar farar shadda white, ta sha sirfani, aiki da ke jikin shaddar kanshi ya isa ya zama abin kallo. Abokanan amarya kuwa dukkansu sun sha anko na gani na faɗa, kowa dai ya ji wajen nan ya san an yi barin naira. Bayan amarya da ango sun zauna nan fa aka fara gudanar da programs. Su Amira ana fili rawa kawai ake. Sannan hango yan Najmat Abi fans gaskiya sun yi ƙar su Anti Nafisa ma ba a bar su a baya ba, ita da ƙawayenta sosai suka cika wajen banda ɓangaren dangin Najib. Haka aka gama taro lafiya, kowa sai son barka yake. Bayan yan jaridu da ma'aikatan gidajen talabishin da dama sun ɗaɗɗauki gagarumin bikin nan. Bayan an gama, kamar yadda suka zo haka suka shiga mota za a maida amarya gida, daga ita sai shi a backseat yayin da Habib ke driving, Amira na gidan gaba suna shan love ɗinsu. Najmat ko fuskar ta rufe, duk jinta take a takuri saboda irin kallon da Najib ke mata kamar zai cinye ta. Bata ankara ba sai ji ta yi ya kama hannunta. Dukansu sai da suka yi shocking, musamman Najib da yanzu yake mugun shauƙin amaryar tashi. A hankali kamar raɗa ya ce, "Kunshin nan yayi miki kyau diya." Kawai ta ce bata yi magana ba. Murmushi yayi yana shafa kunshin hannunta, a lokacin shi kaɗai ya san yadda yake ji. A hankali kamar mai raɗa ya ce, "Ba za ki yi min magana ba ko?" Kiɗa mai kai ce tana janye hannunta da ke hannun shi. Murmushi ya ce, "Wannan kunyar dai na kusa cire miki ita my love, ta yi yawa, tana takura min fa da yawa." Na ji mai ji ta yi kamar ta yi ihu don kunya, ƙyale shi ta yi ta tsorakatan shi shi kaɗai. Ta rabu da shi. Suna isa ta yi saurin fita don kar ya hana ta fita. Ya cika ta da surutu don yanzu Najib ɗin nata ta lura baya control ɗin bakin shi, komai faɗa yake. Shi dai kawai murmushi yake yana ƙara gode wa Allah da ya nuna mishi wannan lokacin. Najeriya ƙasar mu ta gado. Abba ne tsaye, Umma na tsaye, daga ganin su dukkan su kasan ransu babu daɗi. A matuƙar harzike Umma ta ce, "Alhaji, kaga duk abin da kuke ban sa baki ba, to don haka yanzu ma babu ruwana, zuwa dai ni na ce ba zan je ba ko dole ne?" A matuƙar harziki Abba ya ce, "Wallahi Jidda na rantse in dai biki je bikin nan ba to ba gidana ba, kuma bari na kira Hajiya na faɗa mata halin da ake ciki tunda ke baki da mutunci." Ganin da gaske ran mijin nata ya ɓaci kuma ta san ɓacin ran shi bai da kyau, ya sanya ta cewa, "Ni ba sai ka kira ta ba, na ji zan je." Sai sannan hankalin Abba ya kwanta, ya yi murmushi ya ce, "Ko ke fa uwar gida sarautar gida." Tukunna ya samu ta yarda za ta bi shi. Da misalin ƙarfe 10 na daren ranar, Abban Najib ya kira shi akan ya zo ya ɗauke su sun iso. Najib ne da kanshi ya je ya ɗauko su Abba daga airport. Sosai ya yi farin cikin ganin iyayen nashi, ga kuma mamakin shi na ganin Umma, duk da dai ranta babu daɗi.
Idan da ƙyar ma ta amsa mishi gaisuwa, amma duk da haka ya yi farin cikin ganin su. Kai tsaye masaukin da suka kama ya kai su. Anti Amarya ko tun shigowar ta ƙasar ta ji gabanta ya tsananta faɗuwa sosai, gabanta ke faɗuwa. Shi kanshi Abba ya kasa gane kanta, sai da ta faɗa mishi gabanta take jin yana faɗuwa. Ya ce mata ta riƙa faɗar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, insha Allahu alkhairi ne. Ranar ko baccin kirki bata iya samu ta yi ba, hakan yasa kawai ta tashi ta yi ta salloli. Yau ta kama ranar Juma'a, kuma yau ne ranar ɗaurin auren wannan masoya. Najima tun da ta tashi take jin ta wani iri ga yanda gabanta yake faɗuwa. Hakan nan dai da ƙyar aka shirya ta sosai, ta yi kyau cikin haɗaɗɗen lace, ya sha ɗinkin riga da skirt. Da misalin ƙarfe 3 na rana aka ɗaura auren Najmat Muhammad tare da angonta Najib Abubakar akan sadaki ₦500,000 a Central Masjid of Delhi. Ɗaurin aure ne da ya tara manyan-manyan mutane da masu faɗa aji a faɗin ƙasar da ma ƙasashen ƙetare. Sosai Najib ya ji wata nutsuwa ta saukar mai, wai shi ne yake ango, angon ma na Najmat. Kai, alhamdulillahi kawai yake ambata, ba ƙaramin godiya yayi ga mahaliccin shi ba da ya nuna mai wannan rana da ba zai taɓa mancewa da ita a cikin tarihin rayuwar shi ba. Bayan an gama ɗaurin aure, Abi ya shirya gagarumin launching sosai, aka ci aka sha aka yi hani'an. Bangaren Najib ma shi da abokan shi ya haɗa lunch na musamman sosai, suke tsokanar shi irin yadda yake hidima. Kallo ɗaya za ka yi mai kasan yana cikin farin ciki marar misaltuwa. Nan ya yi wa Najiba text message kamar haka: "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah, finally Mrs. Najib, an ɗaura aure, alhamdulillah. Yanzu haka kina a matsayin matata, alhamdulillah. Yau rana ce ta musamman a rayuwarmu da ba za mu taɓa mancewa da ita ba. Allah ya sanya albarka a rayuwar aurenmu." Lokacin da Najiba ta ga text ɗin Najib, murmushi kawai ce ba tare da ta maida mishi reply ba, sai ma kashe wayar da ta yi saboda damunta da ake da text message na taya ta farin ciki. Bangaren inda Najima suke, sai zolayinta suke da suka ji labarin ɗaurin auren. Ita dai bata tanka su ba, in banda kwanciyarta da ta yi saboda tsananin faɗuwar da gabanta ke mata, musamman yadda Amira take tsokananta. Gidan su Ummi shi ma shaƙe yake da dangin su Najib, don su Umma da Anti Amarya ma can suka sauka, can dai ya zama kamar can ne gidan su ango. Da misalin ƙarfe 9 na dare, bayan wasu da dama 'yan bikin sun watse, in banda na gida, don wasu da dama sun ma koma Najeriya, musamman dangin baban Najib. Abban su Amira ne ya kira mitin a gidan su Najimat saboda iyayen su san juna kuma a ƙulla zumunci da alaƙa mai kyau, sannan su yi musu godiya kamar yadda dangin ango suke zuwa domin yi wa iyayen amarya godiya. Abban su Amira ne ya zauna, sai Abi da Abban Najib suna taɓa hira kamar daman sun san juna, dan sosai Abban su Najib ya yaba da karramawar da Abi ya yi musu. Suna haka Ummi da Umma suka shigo. Bayan an gaggaisa suka zauna, nan Anti Nafisa ta tare da Najimat da Amira, wanda lokacin fuskar Najimat saddi take ƙasa, ba ta son haɗa ido da mutanen falon saboda kunya. Nan aka shiga gaggaisawa banda Umma da ta yi shiru tana shan kunu. Nan abban su Amira ya ce a buɗe taro da addu'a. Abi ne aka kira shi a waya, ya nemi uzurin zai je, ya ɗan tashi ya matsa gefe. Suna haka Najib da Anti Amarya suka shigo. Nan aka ƙara gaggaisawa. Abi ne ya dawo ya ce ku yi haƙuri na tsaida ku. Anti Amarya ce ta ɗago a matuƙar firgice jin muryar da ko a mafarki ba za ta taɓa manta mai ita ba. A matuƙar firgice ta miƙe ganin Abi ya juyo da fuskar shi, nuna shi da yatsa ta fara. Ta ma kasa magana, shi ma kallon ta ya tsaya yi, anya ba mafarki yake ba. Sosai yayi mamakin ganin fuskar da bai taɓa tsammanin sake ganin ta a rayuwar shi ba. A matuƙar firgice Anti Amarya ta nuna shi da yatsa ta ce Muhammad. A rarrabe ta ƙarasa faɗa, shi ma a matuƙar firgice ya ce Amina. Kowa na falon kan shi ya kulle, sun shiga ruɗani. Daman Abi da Anti Amarya sun san juna ne, ba su ankara ba sai jinta suka yi ta sulale a gurin sumammiya. Dukansu wajenta suka nufa suna jijjiga ta har Najmatu da duk ta ruɗe ta shiga tashin hankali. Abba ne ya ɗauko ruwa ya shafa mata. A matuƙar firgici ta miƙe tana kuka kamar mahaukaciya, ta riƙe ƙafar Abi da yake daskare a wajen kamar gunki, ya kasa koda ƙwaƙwaran motsi. Tana kuka mai tsuma zuciya, jijjiga ƙafar Abi ta fara kamar zautacciya, ta ce Muhammad, jaririyata, ina ƴata, ina ka kai min ita, ina jaririyata? Na ce maka wallahi ina santa, ka bani ƴata Muhammad, jaririyata. Turƙa shi, wata alaƙa ce ke tsakanin Abi da Anti Amarya? Wace jaririya ce take magana a kanta? Na faɗa maka ka bani ƴata, ina son ta. Ƙara fashewa ta yi da wani kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. Kowa da ke wurin sai da ya tausaya mata, ga kuma mamakin su na wace ƴar ce take magana. Kowa dai na ɗakin kanshi a matuƙar kulle yake. Najima ce ta yi ƙarfin halin zuwa wajen Anti Amarya, ta dafa ta ta ce ki yi shiru anti, ki bar kukan nan, Wata 'yar kike magana? Shi fa Abi na bai ma san ki ba. Kila yayi miki kama da wanda kika sani ne. Ki yi haƙuri ki dawo hayyacinki. Kallon ta kawai Anti Amarya ce, kuka kawai take, ta ma kasa magana. Sai jijjiga kafar Abi da take. Da ƙyar Abi ya samu ya ɓamɓare kafar da ta riƙe. A lokacin shi kaɗai ya san halin da yake ciki na baƙin ciki. Ya san yau ce ranar da dole ya fito da sirrin da ya jima yake ɓoyewa. Ajiyar zuciya ya sauke tare da ɗagowa ya kalle ta a lokacin da idanun shi sun yi jajawur saboda ɓacin rai ya ce, Amina, har kina da bakin da zaki min magana akan yarki? Ai da kika ƙi ta a lokacin da kowace ƴa ke buƙatar soyayyar mahaifiyarta, ai da kika kasa bata gatan da kowace uwa take bawa ƴarta, ai da kika guje ta tun tana tsimman zani, ai da baki san cin ta ba, baki san shan ta ba, baki san lafiyarta ko rashin lafiyarta ba, yar halak ɗin da kika shegantar saboda wani dalilin na daban, har kina da bakin da zaki ce min wai ina yarki Amina? Cikin kuka ta fara magana, na san na cuce ka, na zalunce ka, ban yi maka adalci ba, kai da yarka, na san haƙƙinka, kai da yarka ne ke bi na har yanzu. Dan Allah Muhammad, kada ka ce min ta mutu, dan Allah ka yi haƙuri ka nuna min ƴata. Rintse irin shi da ƙarfin shi kaɗai da san raɗaɗin da zuciyar shi ke mishi, da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, ga ta nan gaban ki Najmat, ita ce yarki, tabbas na san ba a taɓa canza uwa kamar yadda ba a taɓa sauyawa tuwo suna. Najmat ita ce jaririyar da kika bari Allah ya raya min ita har Allah ya nuna min rana irin ta yau, ma'ana ranar aurenta. Kowa na falon ya girgiza, sun kasa gane maganganun su, musamman Najmat. A matuƙar firgici Anti Amarya ta kalle shi ta ce, kana nufin Najmat ita ce ‘yata ko me kake nufi? Ban gane ba. Abi ne ya gyara zama ya ce, haka nake nufi, Najmat ‘yarki ce, ita ce jaririyar da kika bari. Ai bata san lokacin da ta rungume Najmat ba, tsam kamar wadda za a ƙwace mata ita. Ta fashe da kuka ta ce, dan Allah ‘yata ki yafe mu, na san na zalunce ki, ban yi miki adalci ba, dan Allah ki yafe min. Ita ma Najmat ɗin kuka ta fashe da shi ta rungume ta, bata iya ɗaga koda baki ta yi magana ba sai kuka. Kowa na falon sai da ya tausaya musu duk da basu san labarin abin da ya faru, musamman Najib. Najmat ce ta ɗago cikin kuka ta ce, Abi, kana nufin ita ce mahaifiyata, ita ce wacce ta kawo ni duniya? Abi, koko mafarki da na saba yi ne? Abi, ka faɗa min gaskiya dan Allah. Gyaɗa mace kai ya ce, ba mafarki kike ba Najmat, da gaske ne ita ce mahaifiyarki, ita ce ta kawo ki duniya. Burinki na ganin mahaifiyarki ya cika Najmat. Ai bata san lokacin da Najmat ta ƙara rungume mahaifiyarta ba. Dukansu suka sa kuka. Cikin kuka Najmat take cewa, alhamdulillah Allah na gode maka da ka bayyanar min da mahaifiyata. Ita ma Anti Amarya kuka take ta ce, Allah na gode maka da ka gwada min wannan rana ta bayyanar ki Aisha da na jima ina mafarkin ki. Sosai suka rungume juna suna kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. Abin su Amira ne ya ce, mu fa kun sanya mu a duhu, Muhammad ku fayyace mana kanmu ya kulle, kana nufin Amina ita ce mahaifiyar Najmat? Ajiyar zuciya Abi ya sauke ya ce, tabbas ita ce mahaifiyar Najmat, sai dai labarin yana da tsawo. Ikon Allah kowa ke faɗa. Da ƙyar Anti Amarya ta iya share hawayenta ta ce, na san dukkan ku za ku yi mamakin al'amarin nan, tabbas Najmat ƴata ce, ni na haife ta da ciki na. Ƙaddara ce ta raba mu. Yau ne lokacin da za ku ji labarin da na jima ina ɓoye shi a cikin zuciya, labarin da ya jima ina so samun zuciya, ƙaddarar da bana yi wa ko maƙiyina fatan samun irinta. Kowa na falon ya gyara zama don son jin wannan sarƙaƙiyar. Har Najmat da ke maƙale jikin mahaifiyarta ta ƙi sakinta, ji take kamar za a ƙwace mata ita. Sosai take mamakin al'amarin nan, a zuciyarta ta ce, kenan daman na jima da haɗuwa da mahaifiyata sani ne ban yi ba, ashe shi yasa haɗuwa ta da ita na farko na ji ni cikin yanayi da ban taɓa shigar shi ba, ashe daman Anti Amarya ita ce mahaifiyata. Goge ƙwallon da ta ƙara zubo mata ta ita ce, Allah mai iko. Sannan ta nutsu ta mai da hankalinta ga labarin da mahaifiyarta ta za ta ba su. Sosai ta matsu ta ji labarin ƙaddarar da ta raba ta da mahaifiyarta ta tun tana jaririyarta. Share hawaye ta ta fara da cewa, sunana Amina Yusuf, mahaifina haifaffen garin Kaduna ne, kasancewarsa soja ne ya sanya shi zaman Gombe, wanda aiki ya kai shi garin nan, ya haɗu da mahaifiyata har ya aure ta. Iyayena sun ba mu labarin cewa tun da suka yi aure ba su samu haihuwa da wuri ba, sai da suka shekara 8 tukunna Allah ya azurta su da samuna. Daga kaina ba su ƙara samun wata haihuwar ba. Na tashi ne cikin gata da soyayyar iyaye, kasancewar ni kaɗai suka haifa. Tun da na tashi a gidanmu na ga yaya Muhammad, wanda iyayenmu suka sanar mana da cewar mu ƴan uwa ne, mahaifiyar shi yayar mahaifiyata ce. Allah ya yi musu rasuwa sakamakon haɗarin mota da ta yi ita da mahaifin shi, hakan ya sa shi dawowa gidanmu da zama. Tun da muka taso iyayenmu ba su taɓa nuna mana bambanci ba, sosai muka shaƙu ni da shi. Ba na yarda da kowa tun ina yarinya har na girma idan ba shi ba. Sosai yake nuna min ƙauna tun ina yarinya, ko da muka girma kuma sai muka tashi da ƙaunar juna. Sosai.
Sosai iyayenmu suka yi farin cikin wannan al'amari, musamman mahaifina. Yayan Muhammad ya kasance mutum ne mai matuƙar basira da fasaha. Tun yana school bai taɓa zuwa da second position. Tun yana yaro yake da basirar ƙere-ƙeren gine-gine. Hakan ya sanya mahaifinmu ƙarfafa mai gwiwa akan abin da yake so. A lokacin da ya kammala secondary school ɗin shi, ni kuma a lokacin zan je JSS 1, sai ya kai ni makarantar tukunna yake wucewa. Tashi makarantar a lokacin har ya shiga university inda yake karantar engineering. Ya nuna min gata da soyayya da bazan taɓa iya misalta muku kamar ta ba. Mutum ne mai matuƙar haƙuri da juriya ga biyayya. Ya so ni tamkar ran shi, baya son ɓacin raina, baya son kukana. Ni ma hakan take daga gare ni. Tun ban san menene soyayya ba nake son shi, son da ni kaina ba zan iya misalta muku kalarsa ba. A lokacin da ya kammala karatun shi na engineering, yana kammalawa mahaifinmu ya sama mai aiki ma'aikatar NEPA. Sosai Allah ya sanya wa aikin nashi albarka, sosai yake samun kuɗi. Nan mahaifinmu ya bashi fegi ya ce ya gina. Cikin ikon Allah cikin shekara guda ya kammala madaidaicin gidan shi. A lokacin ina SS2. Ganin irin soyayyar da ke tsakaninmu da shi da shaƙuwar da ta ƙara ƙaruwa tsakaninmu ya sanya mahaifina yi min jumping. Ina SS2 na zana jarrabawar WAEC da NECO. Kasancewar ina da matuƙar ƙoƙari ya sanya shugabannin makarantar mu yarda. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Najmat Abi.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan